'Yan ƙasar Faransa na zaɓe a zagayen farko na majalisar dokoki, zaɓen da shugaba Emmanuel Macron ke neman samun rinjaye hajaran majaran a cikinsa. Da safiyar yau Lahadi ne dai aka buɗe rumfunan zaɓe, inda mutum miliyan 49.3 waɗanda aka yi wa rajista za su zaɓi 'yan takara da suke muradi. Bayanai dai na cewa kashi 25.9 cikin ɗari na mutane sun fito wato kafin ƙarfe 12 na rana agogon ƙasar. Adadin kuma da ya zarta na zaɓen da aka yi a shekaru 2 da suka gabata a daidai wannan lokacin da kaso 7.5 cikin ɗari. Tun a jiya Asabar ne dai wasu 'yan Faransar waɗanda ke a ƙasashen ƙetare suka kaɗa tasu kuri'ar saboda bambanci na lokaci. Ana kuma sa ran soma samun shigowar bayanan waɗanda suka yi nasara jim kaɗan bayan ƙarfe 8 na yammacin yau Lahadi. Shugaban Faransar Emmanuel Macron ya kira zaɓen gaggawa ne dai bayan gagarumin nasarar da jam'iyyar masu tsaurin ra'ayi ta Marine Le Pen ta samu a lokacin zaɓen majalisar Turai a farkon wannan wata. Ta tabbata cewa za a je zagaye na biyu a zaɓen cike gurbin shugaban ƙasar Iran wanda aka yi a ranar Juma'a, sakamakon rashin samun ɗan takarar da ya samu rinjayen da zai ba shi nasara kai tsaye. Daga cikin ƙuri'u miliyan 24.5 da aka kaɗa, ɗan takara mai sassaucin ra'ayi Mas'ud Pezeshkian, wanda ƙwararren likitan zuciya ne, ya samu ƙuri'u miliyan 10.400. Mai biye masa kuwa shine Sa'id Jalili, wanda ke da ƙuri'u miliyan 9.400, a cewar ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida a Iran. Kakakin majalisar dokokin ƙasar, wanda shi ma ke neman takara, ya samu ƙuri'u miliyan 3.300. Sai kuma malamin shi'ar nan wato Mustapha Muhammad Ghalibaf, wanda ke da ƙuri'u 200,000 da ɗoriya. Babu dai ɗan takara guda daga cikin hudun da ya samu wato kaso 50 ko ma sama da kaso 50 cikin ɗari na jimillar ƙuri'un da aka kaɗa a Iran ɗin wanda zai bashi nasara a dokance. Ƙarƙashin dokar zaɓe a Iran ɗin dai, za a je zagaye na biyu ne a tsakanin 'yan takara biyu da suka fi samun rinjayen ƙuri'u. Kuma tuni aka bayyana ranar Juma'a 5 ga watan Yuli da ke shirin kamawa a matsayin ranar zagayen na biyu. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tawagar gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta halarci wani taro da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta a birnin Doha na ƙasar Qatar, bayan da waɗanda suka shirya taron suka amince cewa mata ba za su halarci zaman ba. Taron na yini biyu shine na uku da Majalisar Ɗinkin Duniyar ke jagoranta a birnin na Doha, da nufin duba rikicin siyasar Afghanistan. Babban mai magana da yawun gwamnatin Taliban ɗin Zabihullah Mujahid ya ce tawagar ta gana da wakilan ƙasashen Rasha da India da Uzbekistan baya ga shi taron da suka je. A taron farko dai ba a gayyaci Afghanistan ba, kuma sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce sun kuma ginda wasu sharuɗa da ke da wahalar amincewa, wanda kuwa ya hana su halartar taro da aka yi na biyu da a cikin watan Fabrairu. A lokacin da wato a lokacin Taliban ta buƙaci da a ware 'yan ƙungiyoyin fararen hula daga taron, da kuma buƙatar a ɗauki shugabanninta a matsayin halastattun jagorori. Cikin watan Afrilun kuma Agustan shekarar 2011 ne dai ƙungiyar ta Taliban ta ƙwace iko da Afghanistan daidai lokacin da dakarun NATO ke makonninsu na ƙarshe na barin ƙasar. Akalla mutane 18 ne rahotanni ke tabbatar da mutuwarsu a jihar Borno da ke arewacin Najeriya a wasu hare-haren ƙunar baƙin wake da aka kai a garin Gwoza da ke kudancin jihar. Hukumar ba da agaji ta jihar Borno Sema ta ce harin farko dai an kai shi ne a wurin wani biki da ake yi, inda wata mata ta tada bam ɗin da ke a jikinta, Sai kuma wanda ya biye masa da aka tada shi a wajen da ake yi wa mutanen da suka mutu a hari na farko wato jana'iza a asibitin garin Nagoza. A cewar hukumar, akwai ma wasu mutum 48 waɗanda suka samu munanan raunuka a hare-haren da aka kai a jiya Asabar. Wani jami'in sa kai na tsaro ma dai da ke taimakawa sojoji a gefe guda ya ce wasu abokansa biyu tare da wani jami'in soja guda sun salwanta a wani hari na daban da aka kai a shingen bincike a garin na Goza. To sai dai kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ke labartawa, babu wani jami'in da ya fito ya tabbatar da faruwar harin da ya shafi jami'an tsaron. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Afirka a Mako, shirin da ke nazarin wasu daga cikin rahotannin da aka saurara a makon da muke ban kwana da shirya. Za a ji cewa taron majalisar tattalin arzikin ƙasar da aka gudanar bai cimma wata matsiya ba a kan sabon mafi ƙarancin albashi. Za mu je Nijar, inda aka kaddamar da wani kamfen na gama gari na sayar da shinkafa cikin farashi mai rahusa. Kana mu ji mahangar masana akan jerin zanga-zangar da matasa suka gudanar a Kenya domin yin adawa da matakin gwamnati na ƙarin wasu kuɗaɗen haraje-haraje. To amma kai tsaye mu fara daga Najeriya. A Najeriya, a wani abin da ke zama alamu na rudani, an kammala taron majalisar wato tattalin arzikin ƙasar a wannan makon ba tare da kaiwa ga sanar da matakin gwamnoni da gwamnatin tarayya ba bisa sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, fadar mulkin Najeriya, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
An dan share tsawon awoyi kusan guda 5 ana kai kawo, an kuma taka muhara mai zafi a cikin ƙuryar ɗaki. To sai dai kuma daga dukkanin alamu da akwai sauran tafiya tsakanin ma'aikatan tarayyar Najeriya da sabo na fi ƙarancin albashi cikin ƙasar. A cikin tsakiyar wannan mako ne dai dama gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana shirin tattaunawa da gwamnoni na ƙasar kafin iya kaiwa ga hukunci bisa mafi ƙarancin albashin. Sai kuma wani taron majalisar tattalin arzikin tarayyar Najeriya da ya samu halartar shi kansa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kuma ya kalli muhawara mai zafi. Ya ƙare tare da ɓangarorin guda biyu gaza kaiwa ya zuwa tsayawa wuri guda cikin neman mafita mafi ƙarancin albashin. Duk da cewa dai tun kusan ƙarfe 4:30 ne a kammala taron, an share kusan tsawon awa guda ana kai kawo bisa hanyar tunkara su kansu masu sana'a ta jarida zaka ɗauki tsawon lokaci suna zaman jira. Wasu dai a cikin gwamnonin sun rantse ba tattauna batun ba, a yan kuma da wasu suka ce muhawarar ta zafi. Ɗaya a cikin mahalarta taron da ya ce bai so a faɗo sunansa ba ya ce ne mun cewar muhawarar da amsa ɓangaren 'yan mulki. Gama taron ku, me ya ɗauki hankalinku?
Abubuwan da mun kai magana ba su da ansa. Ba su da ansa yau. Wallahi ba su da ansa.
To sai dai kuma a yanda sakamakon yake zama mai zafi ga wasu. Wasu a cikin gwamnonin sun ta maza suka kuma ce jihohin ƙasar sun bambanta bisa batun mafi ƙarancin albashin. Inuwa Yahaya shine gwamnan Gombe kuma shugaba na ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar.
Kaga dai ai akwai kwamiti na ƙasa wanda bai kai ga matsaya ba, kuma duk abin da ya fito wannan shine kuma gwamnoni za su zanna kowa ya yi duba abin da ya dace domin a yi abin da ya kamata.
Kowa zai biya abin da zai iya biya.
Ai sha tsari na tarayya bai gwada cewa akwai wani matakin da kowa dole sai ya yi abu guda ba. Tunda ko a yanzu ai ba ɗaya muke biyan albashi ba. Amma dai muna sauraro, wannan yanayi ya zo kusan matsaloli sun gama duniya, so akwai buƙatar mu haɗa hankalin mu guri guda don a yi abin da ya dace.
Dama dai gwamnonin sun yi tsayawa irin ta gwamnan jaki bisa kan cewa ba za su iya biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ba. Kuma a cikin tsakiyar rikicin da yana zama rashin kuɗi a ɓangaren jihohin. Shi kansa ministan kuɗin ƙasar Wale Edun ya shirya 'yan jarida wani ƙoƙarin tallafawa talaka na ƙasar da ke cikin ni'iyasu maimakon batun mafi ƙarancin albashin.
National Economic Council.
An shaidawa majalisar tattalin arziki irin cigaban da ake samu kan rajistar marasa galihu ta ƙasa, wadda kuma ita ce ake amfani da ita wajen tura mutane kuɗaɗe na tallafi cikin inganci. An bunƙasa wannan tsari kuma yanzu za a gaggauta aiwatar da shi ganin halin matsi da ake cikin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kuma gwamnati sun amince za su yi amfani da ita ƙoƙarin rage talauci cikin ƙasa ko kuma neman tunkara 'yan aiki. Babbar rikici a gaban masu mulkin tarayyar Najeriya dai daga dukkanin alamu na zama miƙa wuya ga masu ƙwadago na ƙasar a cikin halin babu ko kuma nuna adawa cikin yanayin da ke zama mara tabbas yanzu. Yajin aiki na ƙungiyoyin na ƙwadago na ƙasar can baya dai ya tada hankalin 'yan mulkin na Abuja da ke tsoron rikide wani sabo zuwa babbar rikicin ƙasar da ke da zuciyar mai tsumma. Sai da an jima ne ake sana wata sanarwa ɓangare na fadar gwamnatin ƙasar bisa batun. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, inda masana tsaro da al'umma ke nuna damuwa bayan da wasu rahotanni sirri suka nuna cewa masu iƙirarin jihadi daga ƙasashen Sahel na mamaye manyan dazukan da ake zuwa yawon shaƙatawa da kallon dabbobin daji, lamarin da ke haifar da babbar barazanar tsaro. Masana tsaro sun shawarci gwamnati da ta tashi tsaye ta daƙile shigowar waɗannan mayaƙan kafin su ƙara haɗewa da 'yan ta'adda da ake da su a ƙasar. Ga rahoton Al'amin Suleiman Muhammad da ya aiko mana daga Maiduguri.
Bayanai sun tabbatar da cewa mayaƙan da ke alaka da Alka'ida da ISIS daga wasu ƙasashen Sahel na shigowa sassan Najeriya domin samun guraren zama da kuma faɗaɗa ayyukansu na ta'addanci. Waɗannan 'yan ta'adda na amfani da barayin hanyoyi inda suke fakewa a dazuka domin kafa sansanoninsu da za su ke horar da mayakansu da sauran ayyukansu na ta'addanci, abin da ke zama wata sabuwar barazanar tsaro a Najeriya da ma ƙasashen yammacin nahiyar Afirka da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi. Lamarin ya fi kamari ne a yankin arewa maso gabar da kuma arewa maso yammacin Najeriya, yankunan da suka fi fama da kalubalen tsaro saboda ayyukan mayaƙan Boko Haram da kuma barayin daji da ke kama mutane suna garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Masana tsaro da masharanta sun nuna takaicin yadda waɗannan mayaka suke samun ƙofa na shigowa tare da mamaye yankunan. Manjo Yahaya Shinko mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Munin abin shine su hukumomi sun sa ido ko kuma sun ɗaukan kwakwaran mataki ta yadda gashi yanzu an san mutanen nan sun zo sun fara kafa wannan tunga, amma ba a ɗau matakin da ya kamata tun yanzu a kau da su ba. Wuri ne wanda duk inda wani ya riƙe wannan guri, to kamar ya riƙe albarkatun ƙasar nan ne, kuma wuri ne wanda yake mashigin shi akwai wahala matuƙa. In dai har wasu daga waje za su zo su shigo, a ce kuma muna da jami'an tsaro da kuma hukumomin da ya kamata su yi abin da ya kamata su yi ba a yi ba, to wannan abin in aka bari ya kasance, gaskiya zai yi wuyan warwarewa, kamar yadda yanzu muna ganin yadda ake ta fama da 'yan bindigan nan da aka yi sakaci suka mamaye wurare suka riƙe, haka nan su ma 'yan Boko Haram.
Bisa wannan ne su ma talakawa a ƙasar ke bayyana damuwa ganin ba a kashe wutar rikici da mayaƙan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda suka tayar ba, sai ga wata wutar na neman kamawa. Baba Gana Alhaji Nuciya Watakal wani ne da ke zaune a kan yankuna da ke kusa da kan iyakokin Najeriya.
Shigowar waɗannan ƙungiyoyi zuwa Najeriya wani babban ƙalubale ne ja a gaban gwamnati da ma rundunar tsaron ƙasar. A saboda haka ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi haikan domin ganin ta sake tsaurara tsaro, musamman akan iyakokin ƙasar, domin hana kwararowar waɗannan ƙungiyoyin zuwa cikin Najeriya.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, sojoji da gwamnatin tarayyar Najeriya ba su ce komai ba, inda ƙoƙarin ji daga ɓangaren jami'an tsaron ya ci tura. To sai dai masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na yin kira ga gwamnatin ta tashi tsaye domin ɗaukar matakan magance wannan sabuwar barazana da ke fuskantar al'umma, musamman mazauna arewacin Najeriya.
Abin da ya kamata shine fa gwamnati ta tsaya tsayin daka akan wannan al'amarin. In za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran ƙasashe makwabta su yi wani abu akan wannan abu. In ba haka ba, za a ci gaba da kashe innocent mutane ne, a yi ta ta'addanci, kuma ba wanda isan lokacin da wannan abun zai kare. Tabbas wannan abun da ake magana akai akwai alamomi da dama, tun da 'yan kwanakin nan gashi nan sun matsa da kai hare-hare.
Wannan yanayi mai ban tsoro ne a cewar masana, ba kawai ga tarayyar Najeriya ba har ma da sauran sassan nahiyar Afirka, ganin yadda ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke neman haɗewa don ƙarfafa ayyukansu a ƙasashen da ke Sahara. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Daga Najeriya bari shirin ya nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar dai ta kaddamar da kamfen gama gari na sayar da shinkafa a farashi mai rahusa a faɗin ƙasar. Hukumomin ƙasar Nijar sun ɗauki wannan mataki ne a wani yunkuri na ragewa talakawan ƙasar matsalan ƙarancin abinci da tara daɗin tsadar kayayyakin abinci, musamman ma shinkafa, wacce farashin ta ya kusan ninkawa gida biyu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin bara. Wakilin Ma'ayamai Garzali Abdu Tasawa ya halarci wasu daga cikin wuraren da ake sayar da shinkafar mai rahusa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tarin jama'a dai ne suka yi cincirindo a gaban cibiyoyi 10 waɗanda rumbun tsimi da tanadin abinci na ƙasa na UPVN a bisa umarnin gwamnatin ƙasar ta Nijar ya ware a unguwanni daban-daban domin sayar da shinkafar a farashi mai rahusa na jika 13.5 na sefa buhun kilogram 25, a maimakon jika 18 zuwa 20 da ake sayar da shi a yanzu a saman kasuwanni. Malam na Yusuf Jumarau, masawarci ministan kasuwanci na ƙasar Nijar, ya mana ƙarin bayani a game dalilin gwamnati na ɗaukar wannan mataki.
Mun yi shi ne saboda mu shahe kukan talakawanmu, kuma a matsayin na gwamnati Haki ne ga talakawa mu yi musu shi, kuma dole ne a yi shi. To shine shugaban ƙasa ya ba da umarni. Dalilin shine mun gani da 'yan kasuwa suna sai da shinkawa jika 18 har jika 20. Muka yi bincike a matsayin mu na gwamnati, mun gani babu dalilin zai ba da dama a sai da buhun shinkawa jika 20 a nan da'irar Yamai. Shine gwamnati da kanshi ya tashi saboda cici talakawan shi, cici al'ummar shi, ya yi oda shinkawa al'umma a saida musu a rahusa.
Magidanta maza da mata da dama da suka je sayan shinkafar sun bayyana ra'ayinsu kan matakin da gwamnatin ta ɗauka na sayar musu da shinkafar a farashin ragon malam, wato mai kyau mai arha.
Alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yaba, kuma Allah tuwa asiri. Wallahi ta yi mata kasuwa kyau.
Wallahi ban samu ba. Mun zo tun sector aka ce list ne, ashe list in tun Caesar ma mutane suka zo suna yanzu. Yanzu ya kai gare mun ba da, an ce shinkafa ta ida. To, an ce kuma sai da marece. Mu dai a ji tausayin mu kawai. Allah ya sa yanda aka ware aka a ci gaba da shi.
Tsari yana da kyau, tunda duk abin da za a ce an taimaka ma talaka shi, to yana da amfani. Amma abin da muke so, dan Allah mutane, wanda ya zo kar wanda ya baya kuɗi ya zo ya saya mai da ya je ya saida. Dan an taimaka ma kowa ne ɗan ƙasa. In buhu guda gare ka ta ya ishe ka, in da Allah sa aka sake sawa kuma ka zo ka sayi. Amma kar mutane su riƙa saye suna saida, wannan zalunci ne.
A ƙarƙashin tsarin dai ba mutumin da za a sayarwa shinkafar sama da bahu ɗaya, kuma ƙungiyar ADD sai wadatar ke fafutukar yaƙi da tsadar rayuwa da kuma kare haƙƙin masaya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamanuri, ta bayyana gamsuwarta da matakin gwamnatin, wanda amma ta ce akwai buƙatar sa ido a cikinsa.
To don gaskiya na labari na sai da shinkafa da farashi mai rahusa ta hannun OPVN labari ne gaskiya wanda ba yau ba ake jira, kuma zai rufe asiri sosai. Fatan da muke yi ya zamanto akwai ita shinkafar isassa wanda za a kai ta ko'ina a nan Nijar. Fatanmu da muke kai zamanto abin ya koma kan 'yan kasuwa. Tunda akwai wani lokaci sai ka ga 'yan kasuwa suna tura mutum su je su siyo biyu, su siyo uku, sai ka ga sun tara, kuma abin sai ya koma kasuwa a saida shi da tsada.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar dai ta sanar da ɗaukar matakan sa ido ga aikin sayar da shinkafar ga talakawa a farashin mai rahusa, tare da yin kashedi ga duk waɗansu 'yan kasuwa da jami'an gwamnati waɗanda za a samu da hannu a duk wata badakalar neman karkatar da akalar shinkafar zuwa hannun 'yan kasuwa, kamar yadda aka saba gani a shekarun baya a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.